Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jigo a jam'iyyar APC Joe Igbokwe ya buƙaci a gudanar da cikakken bincike bayan wani jami'in soja ya yi takaddama da ministan Abuja Nyesom Wike. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jigo a jam'iyyar APC Joe Igbokwe ya yi kira ga gudanar da cikakken bincike kan jami'in soja Lieutenant AM Yerima da ya yi cece kuce da ministan Abuja Nyesom Wike. A ranar Talata ne wani faifan bidiyo da ya bayyana zafafan musayar yawo a tsakanin manyan jami'an sojin ruwa kan wani filin tsohon shugaban rundunar sojan ruwa Admiral Awal Gambo. A cikin jerin sakonnin da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Igbokwe ya bayyana cewa abin da jami'in sojan ya aikata rashin kunya ne. Ɗaya daga cikin manyan 'yan jam'iyyar APC Joe Igbokwe ya zargi Lieutenant AM Yerima da rashin girmama hukuma tare da kira a raba shi da aikinsa. Igbokwe ya ce wannan shine matashin jami'in sojan ruwa Lieutenant Yerima wadda ya kalubalanci ministan Abuja Nyesom Wike. Wannan matashin jami'in bai nuna girmamawa ga hukuma ba, a kore shi daga aiki. Igbokwe ya kuma yi zargin cewa matsalar mamayan filaye ta zama babban barazana Abuja, inda ya bayyana cewa wasu ƙungiyoyin masu kuɗi na sayen filaye yadda suka ga dama. Na samu bayanai daga sahihan majiyoyi da suka tabbatar da cewa wasu masu kwatan filaye sun mamaye Abuja na tsawon shekaru, ta zama kasuwanci, sun mayar da abin ko a mutu ko a rai. Ya kuma bayyana dalilin da ya sa mai filin bai fito ya yi gaba da gaba da Wike da kansa ba, yana mai cewa dole ne a bincike ko filin an mallaka shi ne bisa doka. Jagoran a APC ya nanata cewa irin waɗannan abubuwa na daƙile ƙoƙarin gwamnati na ganin an bi doka da oda yadda ya kamata. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.